Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku ga ‘yan uwa da yawa suna fama da matsalan a sace musu Facebook kuma su rasa ya za su yi su dawo da shi. Abun da kuma yake kawo irin wannan, bari mu je mu nuna muku dalilin da yasa. Za ka zo a cikin message ɗinka, ma'ana wajen turo saƙonni kenan, kamar yadda kuke gani. Ga wani a shekaran jiya mini message: "Assalamu alaikum, turo min phone number ka in yi maka rajista yadda ake samun data kyauta." Sai nake ce mai, "Baka daina amfani da wannan tsohuwar fasaha ba?" A kawai shi na ajiye mai lamba ta. To kun ga irin wannan ne, idan mutum bai sani ba sai ya tura namban shi. Za su ce mai kuma ya je a cikin message ɗin shi zai samu lambobi harufa kamar guda takwas ko shida, sai mutum ya ɗauka ya tura. Yana tura, to ka gama, shikenan, za su iya sace ma account ɗinka. Idan da kwai mutanen kirki waɗanda ka sani, zai ce musu ai yana da matsala, da Allah a taimaka mai. Su kuma za su ɗauka cewa kai ne, kuma ba kai ba ne. To ya ake a kare lamba daga irin waɗannan mutanen? Bari mu je mu nuna muku. Za ka zo a nan inda ka ga tiren nan guda uku, sai ka taɓa. Kana taɓawa sai ka nemo setting, ma'ana paramètre. Kana shiga paramètre, sai ka nemo mot de passe et sécurité. Kana shiga wannan wajen, sai ka zo utiliser l'authentification à deux facteurs. A nan za ka taɓa. Kana shiga wannan application ne, idan ba za ka yi amfani da shi ba za ka bar shi, ba dole ba ne. Sai ka zo a nan ka yi na number wayanka texto, sai ka zo utiliser le texto. Ga namba ta, kamar yadda kuke ganin namba ta a nan, kai ma haka za ka ga namban ka a wannan wajen. Idan kuma kana so ka canza namba, a nan ƙasa za ka zo ka dawo da shi, sai ka sa namban da kake so. Amma mu da yake gwadi muke, bari mu danna continue. Kana saka sai ka danna continue. To za su aiko ma da lambobi haruffa guda shida a cikin message ɗinka, sai ka zo ka kwafo su ko kuma ka haddace su, sai ka zo ka saka su a nan. Kamar da kuke gani, ga message nan ya zo mana. To amma mu ba su za mu saka ba saboda mun riga mun yi. Bari mu sa misali haka. Muna aikawa, to kamfanin Facebook za su tabbatar da cewa wannan lamba da take akan account ɗin mu lalle namu ne, kuma ko da mun rasa shi za su iya dawo mana da shi. To wannan shine hanyar da ake bi a kare Facebook. Sai ka kana ka jima kana aiki da Facebook ɗinka baka samu wani matsala ba. Wannan shine ƙarshen bidiyo namu. Da Allah kuma na subscribe. Assalamu alaikum wa rahmatullah.